أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya zo a cikin littafin Al-Akhlaq wal Adab al-Islamiyya, mabucin littafin ya nakalto cewa wata rana wani dattijo ya tsinci kansa a cikin matsanancin rashin lafiya. A lokacin da iyalansa suka ga halin da yake ciki, sai suka zo suka kewaye shi. Ana gab da zarar ransa ne wala Allah lokacin. Sai suka zo suka kewaye shi suna tattaunawa akan me ya kamata su yi bayan mahaifinsu ya bar duniya. Ma'ana suna bayani akan ɗawainiyar da za su yi bayan na ɗaukansa da yi mai wanka da likafani da birne shi da abin da ya kamata haka. Sai wani daga cikinsu yake cewa, ai ina ganin mota ɗaya ma an maka zo da ita za ta isa mu ɗauki gawan nan da ma mutanen da za su raka gawan nan. Wannan ya ce, a yana ganin ma mota ma ai kamar ta yi yawa, ko a ɗauko amalanke mana ko baro misali. Sai wani yake cewa, kai kuna ganin abin haka ne kawai sai mu ɗauki gawan kawai a kafaɗa, sai mu kai ta da kanmu ba tare da mun je mun biya ko sisi na mota ko abin da ya kama da haka ba. Ku duba rowa. A gaban mahaifinsa suke furta irin wannan kalma, alhalin yana gab da barin duniya. Saboda kawai suna tunanin meye za su fitar, suna jin ƙyashin wani abu da zai fita daga gare su domin su hidima gare sa. Da mahaifinsa ya ga abin da suke tattaunawa ya ce, a tunda abin haka ne, kawai ya tashi ya sa takalman sai ce, ni bari in kai kabarina, bari in tafi kabarina kawai da kaina. Sai ya sa takalmin shi ya nufi makabarta. Ku duba. Ku duba irin halin da al'umma marowata suke tsintan kansu hatta a lokacin mu'amalarsu da iyayensu a ƙarshen rayuwarsu ma. To yanzu irin waɗannan za su ce ma Allah madaukakin sarki a lokacin da mahaifin nasu ya bar duniya alhalin yana fushi ne da su. Shi yasa hadisi daga ma'asumai, amincin Allah ya tabbata a gare su, suke cewa mai kyauta yana kusa ne ga jama'a, kuma yana kusa ne gawa, yana kusa ga Allah, kuma yana kusa ga aljanna. Amma marowaci fa yana nesa da jama'a, yana nesa da Allah, kuma yana gab da wuta. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.